A ba shi kujera, zo tana kujera ku, a kujera ka ba shi, zo ta nan, zo ta nan. Ai manzo Allah ce a girmama bako ko? A to ba dole ba. Ina jin kamalan, ga wurin zama. Assalamu alaikum, sandar ga wurin zama. Eh, na'am. Assalamu alaikum, sandar ga wurin zama. Eh, na'am. Assalamu alaikum, sandar ga wurin zama. Eh, na'am.
Cure kan tafarki ɗai na littafi.
Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A ‘yan uwa musulmi, muna godiya ga Allah Maɗaukaki da ya kawo mu wannan rana, wato ta Litinin 24 ga watan Rabi'ul Awwal, shekara ta 1445 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wacce kuma ta yi daidai da 9 ga watan 10, wato Oktoba kenan, shekara ta 2023 miladiyya. ‘Yan uwa musulmi, ba tare da ɓata lokaci ba, kamar yadda kuka ga a taken wannan silsila, wato tashin tanshawa daga bacci, to insha Allahu ta'ala, wato silsila ce ta nasiha wacce kuma ta ƙunshi martani da kuma bayani akan abin da ya shafi da'awa ta sunna da kuma da'awar da ta saɓa wa da'awa ta sunna. Muna roƙon Allah Maɗaukaki ya datar da mu. A ‘yan uwa musulmi, kafin nan, Allah Maɗaukaki ya yi ni'ima ga bayin Allah da Allah Maɗaukaki ya ɗora su kan ilimi da aiki da shi. Lallai haƙiƙa amfanin ilimi shine aiki da shi, kuma abin da ke jawo mutum martaba shine ya yi amfani da iliminsa. Idan aka samu wani gashi da shekaru amma kuma baya da ilimi, ko kuma gashi da shekaru yana da ilimi amma baya amfani da wannan ilimin, to kaga wannan shekarun da ya yi da daɗewar da ya yi da da'awar gogewa a cikin tafarki da da'awar tajriba ta da'awa, to wannan ba za ta amfanar da shi da komai ba. Saboda idan aka yi karatun ta natsu, sheɗan ya fi kowa sani, amma kuma da bai amfani da shi ba sai ya zama dallun kuma imamul mudillin. Haka ma ahlul kitab, wa'anda Allah Maɗaukaki ya baiwa littafi tun gabanin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallama, sun san cewa ga siffofinsa, ga kamanninsa, ga kalarsa, ga kuma inda wato zai tashi. To wannan shekarun da suka share kafin a haifi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo ya fara da'awa, da daɗe wannan tasu da goge wannan tasu a cikin da'awa da littafi, wannan duk bata amfanar da su ba, saboda da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya miƙe cikinsu ya yi da'awa zuwa ga bautar Allah shi kaɗai, a kaɗaita shi da bauta, a bar shirka, wato sai wato ba su bi shi ba. Hassada da ƙidahumanci ya toshe su, ya kange su daga bin gaskiya. A kenan idan ana magana tsakanin gaskiya da ƙarya, ko kuma ana magana tsakanin tauhidi da shirka, ko kuma ana magana tsakanin sunna da bid'a, to yana da kyau 'yan uwa musulmi a aje batun shekaru a gefe, a aje batun girma a gefe, a aje batun tajriba a gefe. Abinda ya kamata kowa ya nufata shine gaskiya, daga wane ne ta fito a karɓe ta, shin daga maƙiyi ne ta fito a karɓe ta, ko daga masoyi ta fito ita ma a karɓe ta. Sa'an nan kuma a fahimci ina ƙarya take, shin daga masoyi ta fito a guje ta, koko daga maƙiyi ta fito ita ma a guje ta. Kenan ba a auna gaskiya da ƙwarin ƙafar yaro akan tafarki. Asali yaro da hujja da gaskiya shine babba, babba kuma a lokacin da i faɗa da gaskiya to shine yaro. Allah Maɗaukaki ya kiyaye.
Wayannan jawaban an yi su ne ba dan mutane sun jahilce su ba, sun sani, sun yadda da hakan. To sai dai galibi idan ya hau kan masoyansu, to sukan mance da wannan gabaki ɗaya, sai shaiɗan wato ya sha gaba su bi shi a baya. Nas'alullah al'afiyata wassalama. Idan aka fahimci wannan, to shi yasa kun ga a lokacin da 'yan Sururiyya suka yada wannan faifai, suka ce to ga wato Dutsen Maja. Wannan bawan Allah yana yi wa malaman su martani akan abin da ya shafi maja da suke yi. Wayannan malamai nasu sun yi maja da sufaye, yana musu martani akan haka. Yana musu martani akan cewa fa lallai haƙiƙa majan nan da suka yi da sufaye ba daidai ba ne. To sai kuma su suka zo suka bayyana wannan bidiyon nasa shi kuma inda ya yi maja da 'yan Shi'a. To kaga magana ce ta gaskiya ta fito daga mutanen da suke ba na gaskiya ba. 'Yan Sururiya ba akan gaskiya suke ba, ba akan sunna suke ba, amma kuma wannan magana da suka fito da ita gaskiya ce, ya zama wajibi a ƙarfafe su a kanta. Ya zama wajibi a nusar da wannan bawan Allah cewa wannan abin da ya yi fa tsakani da Allah abu ne wanda yake wato dalal, abu ne wanda yake ɓata. Ya karɓa daga 'yan Sururiyan nan da suka gaya mai gaskiyan nan, ya karɓa domin gaskiya suka gaya mai cewa maja da 'yan Shi'a da nuna cewa ko da akwai saɓani a cikin aƙida a iya lallaɓawa da juna, a ci gaba da yi wa juna uzuri da adalci da san juna. To wannan abu da wannan bawan Allah ya yi, wannan abu da ya fita a cikin wannan faifai na bidiyo, a lallai haƙiƙa ɓata ne. Ya wajaba wannan bawan Allah ya fito ya tuba daga wannan ɓata. Kada wani ya ce to ai yana cewa ya fito ya yi ma ɗan Shi'ar raddi. Kada wani ya ce haka. Kada kuma wani ya ce to ai dama an san shi da yi wa 'yan Shi'a raddi. Kada wani ya ce haka nan. Domin na rantse muku da Allah, ko da ya yi ma wannan ɗan Shi'a raddi, ko da ya fito ya yi wasu bayanai, ba zai hana mu Ahlus Sunna wal Jama'a mu fito mu bashi, wato mu ma mu faɗi martani akan abin nan da ya faɗa ba, da kuma abin da aka aikata a gabansa, da kuma wannan majar karan kanta. Ko da wannan bawan Allah ya fito ya ce jama'a, abin da aka yi a majalisi na ba daidai ba ne, a gaban idon wannan ɗan Shi'a ko kuma a bayan idon wannan ɗan Shi'a ya fito ya wannan bayani, to wannan baya tare, baya hana a yi masa raddi. Al-Imam Muwaffaquddin Abdullahi bin Ahmad bin Qudama al-Maqdisi, Allah Maɗaukaki ya gafarta masa, a yayin da zai yi martani ga Ibn Aqil al-Hanbali, Allah Maɗaukaki ya gafarta masa. Ibn Aqil al-Hanbali, Allah ya gafarta masa, ya kasance cikin almutakallimun, cikin 'yan bid'a. Ya kasance yana faɗa da sunna, ya kasance yana da shubuhohi. Wanda shi kuma Ibn Aqil al-Hanbali, Allah ya gafarta masa, ya kasance da ma'aboci sunna ne. A dalilin inhirafinsa da zama cikin almutakallimin, shine ya ɗau ilimin lugha a wurin wanda ake kira Abul Qasim Ibn Tayyan, sa'annan kuma ya ɗau ilimin alƙira'at a wurin Abul Fatah Ibn Shita, nan dai Baghdad ɗin. Kuma kasancewarsu dama su abokai ne na Abul Hussein al-Basri al-Mu'tazili, kama yanda malamai suka wato bayyana. Wanda hakan ta sa wato shi Ibn Aqil ya zarce kowa ma a cikin zamaninsa, kamar yadda Az-Zahabi, Allah ya gafarta masa, yake cewa lam yakun lahu fi zamanihi nadhirun ala bid'atihi. Ibn Aqil a zamaninsa bai samu wani makamanci a cikin bid'arsa ba. Kaga haɗarin wato aminta da karkatattu da ɗaukan karatu a wurinsu, ko da ya ce shi ba aƙida zai koya ba. Kaga lugha ya koya a wurin almutakallimin, ya koya ilmul qira'at a wurin almutakallim.
Fasara mutakalliman. Allah maɗaukaki ya kiyaye. Muwaffaquddin Ibn Qudamah Al-Maqdisi, Allah maɗaukaki ya gafarta masa, a cikin wannan raddi da ya masa ya ce: walaula annahu qad taba ila Allah azza wa jalla minha wa tanassala wa raja'a anha wastaghfara Allah ta'ala min jami'i ma takallama bihi min al-bid'a aw katabahu bi khattihi aw sannafahu aw nusiba ilayhi la'adadnahu fi jumlati az-zanadiqah wa alhaqnahu bil mubtadi'ati al-mariqah. Yace ba dan wato shi Ibn Aqil ya tuba zuwa ga Allah maɗaukaki daga wannan biɗa ba, kuma ya koma ya nemi gafarar Allah maɗaukaki daga dukkanin bid'o'i, daga dukkanin abin da ya yi magana da su na biɗa, ya yi kira zuwa gare shi na biɗa, ko kuma ya rubuta da hannunsa, ko kuma ya sannafa, ko aka wato danganta wannan ƙaulin zuwa gare shi, to ba don tuban nan da i ba, to da sai mun ƙirga sa cikin wato jerin gwanan zandiƙai, kuma sai mun ambaci sunan shi mun sada shi da 'yan biɗa wayanda suka fita daga tafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ci gaba da cewa: walakinahu lamma taba wa anaba wajaba an yuhmala min hadhihi albid'ah wad-dalalah ala annaha kanat qabla tawbatihi fi hali bid'atihi. Yace sai dai fa da Ibn Aqil ituban nan ya koma zuwa ga Allah ta hanyar aikata ayyuka na ƙwarai, wato ya tuba daga bid'arsa, yayi wa kansa raddi da kansa, to ya zama wajibi akan mu a cewa mu ɗauki wa'annan maganganun nasa mu fassara su a matsayin cewa ai ya faɗe su ne a halin da yake ɗan biɗa, a halin da bai tuba ba. Yace: thumma qad aada ba'da tawbatihi ila nass as-sunnah wa radda ala man qala bi maqalatihi al-ula bi ahsani kalamin wa ablaghi nizam. Yace sa'an nan kuma bayan bid'arsa ya tuba ya koma zuwa ga haƙiƙanin sunna ɗin, kuma wato ya yi raddi ga dukkan wanda ya yi magana irin maganarsa ta farko, wato ta biɗa kenan, da mafi kyawun raddi da kuma mafi kyawun tsari wurin yin raddi. Wa ajaba ala shubah allati dhukirat bi ahsani jawab. Kuma Ibn Aqil ya ba da amsoshi masu kyau, ya ba da amsoshi masu kyau a dangane da shubuhohin da ake ambata a cikin wannan biɗa tasa ta ahlul kalam. Allah maɗaukaki ya gafarta musu. ‘Yan uwa musulmi, duk da cewa wato wannan malami ya wato hakaito yanayin tuban nasa, duk da cewa ya yarda cewa ya tuba, cewa wato ya kasance cikin masu fajirci, cikin masu ɓata addinin Allah, cikin masu lalata sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, har ta kai ga malamai a wannan zamanin suka halatta jininsa, kuma sarki ya ce wato jininsa ya halatta, wanda hakan ya sa suka haɗu da wani matashi a cikin jirgin kwale-kwale a halin ɓuya da yake yi da guje-guje da yake yi, suka haɗu da wani matashi a cikin jirgin kwale-kwale. Matashin ya ce da Allah zai nuna min shi da na kashe wannan zindiki. To wannan shine ya sa wato ya silale ya koma wurin sarki ituba, kuma tuba mai kyau a gaban malamai da alƙalai. Duk da cewa wato al'imamu Muwaffaquddin Abdullahi bin Ahmad ibn Qudama al-Maqdisi, Allah ya gafarta masa, ya tabbatar da kansa cewa shi ɗin ya wa kansa raddi, shi ɗin ya wa kansa raddi, amma kuma hakan bai hana shi ma ya tashi ya masa martanin ba. Wanda kuma a cikin wannan martani akwai kausasawa matuƙa, akwai jahiltarwa, akwai ɓatawa, manufa akwai cewa shi ɗin ya kasance ɓatacce ne, da sauran ibarori masu kaushi. Duk dai a cikin wanda wato duk dai a cikin raddi ga ma'aboci sunna da ya taɓa faɗan wata magana ta bid'a, ya taimake ta, ya yi wallafa a kanta, kuma daga baya i tuba, i janye, i kyautata ayyukansa, i barranta daga tafarkin nan na biɗa, ya dawo ya koma salafi. Kuma wannan raddi i zama karɓaɓɓe a wurin malamai, Suka karɓe shi hannu bibbiyu, ba don komai ba saboda taimakon gaskiya. Allah Maɗaukaki ya sa mu dace. A kenan Dr. Idris Abdulaziz, ka tuba, ka yaɗa tubanka ko baka tuba ba, wannan ba zai hana a yi maka raddi ba. Kuma kawa wannan ɗan shi'ar raddin, ina raddin ike? Duk da fa koda ya tabbata ka mai raddin, mu ba zai hana mu mai masa raddi, mai maka raddi ba, mai muku raddi ga baki ɗaya da kai da shi. Tanshawa, ku tashi daga bacci mana. Ina kuke ne mai Izziya, Allah Maɗaukaki ya gafarta masa, yake cewa wala yusallimu ala ahli al-ahwa kal mu'tazilati war rawafid. Mai Izziya yake cewa kuma kada musulmi iwa wato ma'abota san zuciya, ‘yan bid'a sallama kamar mu'tazila da rafidawa ‘yan shi'a. Idris Abdulaziz, ka yi bacci, ka tashi daga baccin nan naka, Idris Abdulaziz. Wannan mutumin da ka yi wa sallama, Idris Abdulaziz, a manhaji na Ahlus sunna wal jama'a ba a yi masa sallama. Wanda dalili akan wannan, malamai suna kawo hadithin Ka'ab ibn Malik radiyallahu an a lokacin da ba su je wato gazwatu Tabuka ba. Kuma kai dakta ne ai, na san ka san wannan. To ba za ku tashi daga wannan bacci da kuka yi ba? Ai abin nan da ka gaya ma mutanen Kano da suka yi maja, ka ce sun yi munafurci, sun gayyato sufaye cikin masallatai, suna maja da sufaye a jiya. To shi fa ka aikata yau yau ɗin nan. Duk da cewa shekaran jiya ranar wato Asabar, wata waya da kai da wani kake labarta masa cewa ai abin nan da ya auku tsakaninka da Dr. Abdulwahab, wanda shine jagoran 'yan maja, kake bayyana cewa ai abin nan wato munafurci ne, in ba haka babu wato komai tsakaninka da shi, kawai wasu munafukai ne suka shiga. Idris Abdulaziz, mutumin da ya fito yake tumɓuke alwala walbara, mutumin da ya jagoranci maja, ka fito kai mai raddi, ashe dama ba saboda Allah ba ne, ashe wasu ne munafukai suka shiga tsakaninku. Ashe dama gaskiyar nan da ka fito kana kare ta, ashe ba saboda Allah ba ne, wai wasu munafukai suka shiga tsakaninku. Ashe ba manhajinsu ba ne mara kyau na maja. Ko da yake ba komai ba ne a wurinku, saboda kai gashi nan wato kayi maja ma kai da 'yan shi'a. Ai abin da ka gaya masu Abdulwahab da shauransu, shi za ka gaya ma kanka. Da wannan ɗan shi'a mai kinkime rawanin ya zo majalisinku, ya yi irin salatan nan nasu na 'yan shi'a, sa'annan kuma ya kusanto da ya yi at-taqrib, wato kusanto da mabambanta aƙida da addinai da khawarijanci, tawaye na kalma da ya haɗa sunan shafinsa. Duk kai fa ka ba shi dama, Idris Abdulaziz, ka ba shi dama a cikin wannan maja. Wannan iya daga cikin abin da jagwalgwalalliyar majan nan take haifarwa, har yanzu ba ku hankalta ba. Ashe dama zafin nan da kai wa 'yan maja ba saboda Allah ba ne? Ashe ba saboda sun taɓa addinin Allah ba ne? Ashe dama wasu ne suka shiga tsakaninku? Idris Abdulaziz, ka sa mutane suna ta ma kyakkyawan zato, suna ganin cewa kai jajirtacce ne wajen tsage gaskiya akan kowa ta biyo, ashe ba haka abin yake ba. Idris Abdulaziz, ka manta cewa 'yan shi'a makirai ne, ka manta cewa 'yan shi'a munafukai ne, ka manta cewa 'yan shi'a addinin su ya gina ne akan taƙiyya. Duk ka mance da wannan? Ka ba shi dama ya zauna a mumbari, wato ka ba shi dama ya zauna a cikin masallaci a gaban ɗalibai, ya yi salatin nan nasu na 'yan shi'a, Idris Abdulaziz. Don haka Idris Abdulaziz, abinda 'yan sururiyan nan suka faɗa a kanka magana ce ta gaskiya. Abinda ke wajibi a kanku gabaki ɗaya shine ku koma ku tuba izuwa ga Allah. Su su ajiye maja da 'yan ɗariƙa da waye-waye, su ajiye, su daina, su karɓi raddin da kai musu. Kai ma ka ajiye majan nan da 'yan shi'a, ka ajiye wannan maja da 'yan shi'a, kai ma ka tuba izuwa ga Allah, ka karɓi nasihar da suka yi maka. Kuma duka idan da gaske sunna ɗin kuke son ku bi, to ba haka magabata na ƙwarai a ma'abota sunna suka kasance suna wato yin hudda ta da'awa tare da 'yan bid'a ba. Ba haka magabata na ƙwarai suka kasance suna yi ba. Kuma duk wanda ke son ya zama ma'aboci sunna, to dole sai ya tafi akan matafiya irin tasu.
Wannan abu ne wanda ba ma buƙatar sai mun tsaya tsawaitawa a kai, saboda abu ne wanda ya riga ya shahara a tsakanin musulmai. An tattauna irin wannan ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, kuma har an gane yana daga cikin matafiya ta ahli sunna wal jama'a shine ƙaurace mai 'yan bid'a da rashin sauraron zantukansu da rashin ba su wani fage domin fesa wato shubuhohinsu. Inda muka yi daidai, muna roƙon Allah Maɗaukaki ya ba mu lada, inda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Subhanakallah.